Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda turo baki ta yi ba ta ce uffam ba. Jabir ne ya murmushi ya ce, "Mu je na sauke ki." Wani banzan kallo ta watsa masa tare da jan tsaki ta ce, "Ba na buƙata." Sai da ya ƙunshe dariyarsa. Dakta ne ya ce, "To ni na kai ki ko ni ma fushin ake da ni?" Tana kau da kai ta ce, "Zan tari Napep na je, ba sai an kai ni ba." Da ƙyar dakta ya samu ya shawo kanta ta yarda da shi ya kai ta. Amma Jabir firƙiyawa ta yi. A lokacin da aka sallame ta, Dr. Halima ba ta kan aiki, ta so su yi bankwana, amma kuma ba komai ai tunda suna da lambar wayar juna sun dinga gaisawa. Har suka isa makaranta Zahra ba ta magana. Shi ne dai sai zuba yake yana ba ta kalamai masu kwantar da hankali akan wannan ɗin ba wani abu ba ne, ta yi haƙuri, ta ɗauki hakan ba komai ba. Ita dai jin shi kawai take. Yana sauke ta ya ce, "To Malama Zahra, sai an kawo mana ziyara ko?" Wani kallo ta yi masa tare da kau da kai ta yi gaba ba tare da ta ce uffam ba. Don shi ma mugun haushinsa take ji. Shi kam murmushi ya yi. Har ga Allah yarinyar na burge sa, sai yanzu yake da na sanin ƙin aurenta shi da kanshi da ya yi. Ni kam na ce gaskiya Dakta da Jabir kun raina wa Zahra wayo. Zahra na isa hostel bata iske kowa ba, hakan ya tabbatar mata da suna lecture. Cire hijab ɗinta ta yi tare da hayewa gado bayan ta jona wayarta caji da ta yi kwana 4 a rufe. Tana nan kwance ba bacci take ba, tunanin rayuwarta take tun daga farko. Tana jin zafi a cikin zuciyarta. Ji take ina ma tana da wanda za ta faɗa wa sirrinta ta ji sanyi. Goge hawayenta ta yi ta ce, "Allah ya ji ƙanki mamana, ke kaɗai ce sirrina. Kuma a halin yanzu ba kya raye, duk da ban san ki ba, ban san wani naki ba. Ko da danginki na gani da zan ji sanyi a raina." Around 2 PM Cuci da Asma suka shigo bayan dawowarsu daga lecture, sosai suka yi murnar ganin Zara. Da farin ciki Cuci ta ce, "Kin dawo kenan Momsi, sannu da dawowa, ya mai jikin?" Ɗagowa ta yi ta kalle ta, tunani ta yi waye ba lafiya. Haka nan dai ta yi mata murmushi ta ce, "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Ai Asma ke ce min matar babanki ce ba lafiya." Jinjina mata kai kawai Zara ta yi. Asma ce ta ce, "Kin dawo lafiya?" Banza Zara ta yi mata tare da juyawa ta lumshe ido kamar mai bacci. Sosai hakan ya ba wa Cucu mamaki, don tsawon rayuwarta ba ta taɓa ganin haka tsakanin wannan 'yan uwan ba. Don ita duk ɗaukar ta cousin sisters ne, ba dai ta yi magana ba. Tun da Zara ta dawo ba ta da wata walwala, sanyinta ya ƙaru fiye da wanda take da shi. Ba ta yi wa Asmi magana, wanda hakan sosai yake damun Asmi, Cucu ma har ta fahimta. Ko da ta tambayi Asmi me ya haɗa su, cewa ta yi sun ɗan yi faɗa ne, za su shirya. Yau Zara bayan fitowarsu daga lecture zaune ta yi bakin wani block, book ne hannunta amma kwata-kwata hankalinta baya ga littafin. Ta lula duniyar tunani har abokinta Yusuf ya zo ya zauna. Bata sani ba sai da ya mata tafi tukunna ta dawo hayyacinta, ƙirƙirar murmushi ta yi ta ce, "Yaushe ka zo?" Zaunawa ya yi ya ce, "Tun ɗazu na ga kina tunani. Wai me ya faru ne daughter? Na ga kina yawan tunani kwanan nan. Ba ki da walwala." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ba komai. Wai muna da lecture anjima kuwa?" Girgiza kai ya yi ya ce, "A'a, malamin ya ɗaga ta ya maida gobe da yamma. Kuma ya ce CA zai yi." "Ok, to daman na zata za a yi, shi ya sa na zauna. Bari na wuce hostel don na gaji." Tare suka miƙe suna tafe yana mata hira har suka isa hostel, bata iske su Asma ba. Hakan ya sanya ta ɗora indomie a gas don yunwa take ji. Tana gama ci ta laluba wayarta ta kunna. Waya sosai suka sha waya da Hafiz. Suka sha waya da Hafiz ɗinta, wanda duk yawanci shi ne mai maganar, tun a wayar ya lura da kamar ba ta cikin yanayi mai daɗi. Cewa ya yi, "Wai me yake faruwa ne my Zara? Kwana biyun nan ba na gane miki." Murmushi ta ƙirƙira ta ce, "Ba komai ya Hafiz, wai saura wata nawa ka gama school ɗin? Na san ai za ka riga ni gamawa." Daga ɓangarensa ya ce, "Saura shekara ɗaya da ɗan wani abu my amarya, ko har kin ƙagara ne ke ma kamar yadda na ƙagara na ga zuwan ranar aurenmu? Zara, Allah kaɗai ya san kalar son da nake miki.
Duk ranar da Allah ya cika min burina muka mallaki juna matsayin mata da miji, ban san wane irin farin ciki zan shiga ba. Ji nake ranar kwana zan yi ina miki kukan farin ciki. Sosai gaban Zara ya faɗi, ta yi sauri ta fusge ta ce, ya Hafiz kenan. Kuka kuma sai ka ce wani yaro? Yi mana mai Zara, ba dole ne kukan farin ciki ba. Allah ya mallaka min ke matsayin mata, ke ɗin ai allura ce a cikin ruwa. Murmushi kawai ta ƙirƙira gabanta na faɗuwa ta ce, Ina zuwa na ɗaura girki kar ya yi ƙauri. Tukunna ta katse, in ban da faɗuwa ba abin da gabanta yake tunani take ya Hafiz idan bai same ta a budurwa ba ya za ta yi? Bayan ya yarda da ita 100%. Ba ta san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata ba ta ce Allah ya isa budurcina da wani marar sanin darajar mutum ya amshe shi, ba ya Hafiz mai ƙaunata ba. Ta jima tana kuka. America. Zaune yake a falo yana operating system ya ji shigowar Amira. Ido kawai ya ɗaga ya kalle ta daga sama har ƙasa. Tare da mai da kanshi ga abin da yake sosai Amira ta yi mamakin MD. Ba tare da damuwar komai ba ta ƙarasa gaban shi tare da rungume shi ta gefe. Ta ce, "My honey, yaushe ka dawo? I really miss you so much wallahi duk kewarka ta ishe ni." Ɗagowa ya yi tare da kallon ta, fuskar shi ba walwala ya kira sunanta. Ya ce, "Amira." "Na'am my honey," ta faɗa tana lafewa jikin shi. So nawa zan hana ki shigar banzan nan kina fita da su? Sannan yawon nan da kike barkatai ba tare da izini na ba ya fara isa ta. Cikin shagwaɓa ta ce, "Haba honey please, me shigar nan ta yi? Sannan baka taɓa yi min maganar fita da nake ba, sanin kanka ne dai. Ba zan yi abin da bai da kyau ba tunda ka fi kowa sanin halina. Haba sai ka ce dai ana zuga ka? Fi sabilillahi na ga kwanan nan duk nema kake ka shigo mana da ɗabi'un Hausawa gidan nan. Gaskiya ni ba na so, ka bari mu ci gaba da rayuwar Turawanmu kawai. Kallonta kawai ya tsaya yi da mamaki ya ma rasa amsar da zai bata. Girgiza mata kai kawai ya ci gaba da abin da yake. Kwaɓa fuska ta ce, "Haba honey, ko ɗokin ganina ba ka yi ba sai wani shan ƙamshi kake." Miƙewa ya yi ya ce, "Please Mira, ki bar ni ina buƙatar hutawa." Ya faɗa tare da barin wajen ya haye stairs ya wuce bedroom ɗinsa. Ganin hakan ya sanya Amira bin shi ta ce, "Wai me haka honey? Sai wani canza min kake." MD ya ce, "Amma dai na faɗa miki ina buƙatar hutawa ko?" Ta gefe ta rungume shi ta ce, "Amma dai ka san ina buƙatar haƙƙina ko?" Da mamaki ya bi ta da kallo sai kuma ya yi wani murmushi. Alamun na mugunta. Ranar Amira ta gurzu iya gurzuwa don MD bai saurara mata ba. Kuka kam da dana sanin me ya kai ta ta sha shi babu adadi. Bayan komai ya lafa ya wucewar shi toilet, bayan ya wanka ya fito gado ya tadda ita ta maida numfashi. Tana ta maida numfashi ta ma kasa tashi ba tare da ya ma sake waiwayar ta ba. Ya bar gidan zuciyar shi cunkushe ba daɗi. Amira ko da ƙyar ta yunƙura ta shiga toilet tana jan tsaki ta ce, "Mugu kawai jarababbe. Ko uban me ya kai ni neman wani haƙƙi wajen wannan da daman jira yake ya turmushe ka da mugunta." Zaria. Zara na zaune a wajen hostel tana karatun Alƙur'ani Asmi ta zo ta zauna wajen. Tana kallon ta zauna Zara ta miƙe da niyyar za ta bar wajen. Miƙewa Asmi ta yi tare da riƙe mata bayan hijab cikin kuka ta ce, "Ko wani ba zai fahimce ni ba? Ban taɓa tunanin ke za ki kasa fahimta ta ba. Zara, ba kya min magana da kin gan ni a waje za ki tashi. Me na maki? Na ba ki haƙuri a kan abin da ya faru. Wallahi tallahi Zara ban yi abun nan da wata manufa ba, sai don soyayyar da nake miki, wacce nake jin ba zan jure ganin ki cikin wani hali ba, ko kuma na rasa ki. Na yi hakan ne saboda ganin shi ne kawai damar da ta rage mana ta ƙarshe. Zara, ke ɗin wacce muka fito ciki ɗaya, ke ɗin wacce muka fito ciki ɗaya haka nake jin ki. Ba zan taɓa abin da zai cutar da ke ba ko na ga zai cutar da ke sai inda ƙarfina ya ƙare bare ni na cutar da ke. Da kaina Zara, ribar me zan ci? Na roƙe ki don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min ki daina fushin nan da ni. Ba zan ci gaba da jurar wannan fushin daga gare ki ba. Wallahi duk na ji rayuwar makarantar ma ta fice min a rai. Ki fahimce ni please Zara, na roƙe ki da girman Allah." Sosai zuciyar Zara ta karye ba ta san lokacin da ta rungume Asmi ba sai kuma ta sanya kuka. Ita ma Asmin hawaye take tare da cewa, "Ki yi haƙuri ki yafe min Zara." Tsagaita kukan da Zara ta yi ta ce, "Ban ƙullace ki da komai ba Asmi. Komai ya wuce sai dai takaicin abin da ya faru ya ƙi barin ƙwaƙwalwata."
Zaunawa suka yi, Asma ta ce mata, Asma ta goge mata hawayen ta ce, ki cire wannan tunanin ki a ranki Zara. Don Allah ki ɗauki hakan a neman lafiyarki ne. Komai ya faru kuma ai ba zina kika yi ba, a bisa aure komai ya faru. Murmushi mai ciwo Zara ta yi ta ce, amma dai kin san na rasa budurcina, da me kike tunanin zan yi taƙama da shi a gidan aurena? Asma, wane tanadi zan je wa mijina da shi bayan budurcin da kowace ‘ya mace mai mutunci ke son kaiwa gidan aurenta na rasa shi ga wanda bai san darajar shi ba? Ta ƙarasa faɗa tana rufe baki sakamakon kukan da ya zo mata. Rungume ta Asma ta yi ta ce, ki daina damuwa da wannan Zara. Za mu je a yi miki ɗinki kafin lokacin bikin, ba zai taɓa fahimta ba. Sannan Allah zai rufa miki asiri tunda ya san da niyyar da hakan ta faru. Da mamaki Zara ke kallon Asma ta ce, ɗinki kuma Asmi? Kina ganin to ba matsala ba zai fahimta ba? Tana kama hannunta ta ce, insha Allahu ba zai fahimta ba. Ba zai ma taɓa fahimta ba saboda a budurwa zai same ki. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Zara ta sauke, sai ta ji kashi 60 na cikin 100 damuwarta ta ragu. Ita ma Asma ajiyar zuciya ta sauke, Zara ce ta ce, to yanzu ya za a yi ku farke auren nan Asmi? Please, tunda mai faruwa ta riga ta faru, zan yi waya da Jabir akan baki amince da auren wata taran ba da suke iƙirarin an ɗaura ba, kawai su aiko miki takardarki. Tsaki Zara ta ja tana tunowa da bayanin da dakta ya mata wai akan matar shi na karatu. Asma ce ta kira Jabir, bayan sun gaisa ta yi mishi bayani akan suna buƙatar takardar Zara. Da mamaki Jabir ya ce, amma dai kin san ba haka muka yi da ke ba. Wata 9 muka yi da ku, please Asma'u, kar a dinga maida hannun agogo baya. Tunda kin ga duka abun nan taimakon juna ne aka yi. Tunda shi ya taimake ta ya biya mata buƙatar ta. Kar ku kasance masu son kanku mana. Kenan shi kenan ku buƙatar ku ta biya, shi ko oho. Sosai ran Asma ya ɓaci, cikin tsananin ɓacin rai ta ce, to yi mana gori Jabir. Sannan ba za mu yarda da wani auren wata 9 ba, dole ne zai sake ta, ko me za ku ce sai dai ku ce. A lokacin ma tashin hankali ne ya sanya har na amince muku, don haka wallahi dole ya sake ta. Daga ɓangaren Jabir shi ma cikin ɓacin ran ya ce, daman an ce ɗan adam butulu. Tunda mun biya muku buƙatar ku, ‘yar uwarki ta fita daga halin mutuwa ko rayuwa, dole ki faɗi haka. Zara ce ta goge hawayen da ke zubo mata don tana jin komai. Amsar wayar ta yi tare da cewa Allah ya kai mu wata taran da rai da lafiya. Sannan ta katse kiran. Kallon Asma ta da ke wuce ta ce, ki rabu da su sista, yana da gaskiya tunda kin riga da kun yi yarjejeniya. Kin ga har ya fara yi mana gorin sun biya mana buƙata. Ki rabu da su, Allah ya kai mu wata taran. Sosai Asma ta yi sanyi ta ce, amma dai Zara ai ba su bi ba ta yanda za mu amince ba. Farawa da iyawa an fara da kwanciya gadon asibiti, na tabbatar da ƙarfi ya bi da ke. Please ki bar ni da su, daidai nake da su. A ranta Zara ta ce, in ma kashe ni ya yi ai ke kika ja min, tunda da ba ku haɗa baki kin tura ni ɗakin ba ai da hakan ba ta faru ba. A fili kuma cewa ta yi, kawai ki bar maganar ta wuce, ki bar su wata tara. Asma ce ta ce, to shi kenan, sadakin ki fa? 500K na account ɗina, na tura miki ko kuwa? Cike da takaici Zara ta ce, ki bar su account ɗin naki. Sakin hirar suka yi don Zara ba ta ma son yawan firar. Daga ranar Asma da Zara suka shirya kamar ba su taɓa samun saɓani ba. Cucu ma ta ji daɗin shiryawar tasu duk da bata san dalilin da ya haɗa su faɗa ba. Yau period ɗin Zara ya zo, wanda sosai ta yi mamakin neman ciwon mararta da ta yi ta rasa, sai kaɗan-kaɗan da take ji. Asma ma sosai ta ji daɗin hakan, Zara ko sai yanzu ta ƙara gaskatar da maganar dakta ɗin da duk ɗaukar ta haɗin baki ne kawai. Kwance tai kamar mai bacci, nan ko tunani ne kawai take, sai ta ji damuwarta duk ta ragu. Cikin kwana 3 ta gama period ɗinta hankali kwance, ita kanta hankalinta ya kwanta. Asma ma sosai hankalinta ya kwanta don tsoronta Allah, tsoronta a ce ciki ya shiga. Don ta san sau ɗaya ma ana iya ɗaukar ciki, ita kam Zara daman ko kaɗan bata kawo wannan tunanin a ranta ba. Ta ci gaba da harkokinta ta yi kamar komai bai faru ba, nan ko abin yana nan ƙasan zuciyarta. America. MD na kwance around 9:50 ya ji kiran Jabir, kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka. Daga ɓangaren Jabir ya ce, Bloody, ban san ka da rashin tausayi ba a sanin da na yi maka. Ka yi wa yarinya irin wannan abun don rashin tausayi? Ka tsallake ma ka bar ƙasar ka je can ka ci gaba da rayuwarka, ita ko oho. Kowane hali ma ta shiga kenan ko?
To yanzu kana neman ka ɓata mana shirin da muka yi. Don wallahi daga wannan karon kuma ba zan ƙara sa bakina a case ɗinka ba. In ma 'yar ƙauye Hajiya za ta aura maka, sai dai ta aura maka wallahi. Ga babbar dama ta same ka kana wasa da ita. Ya rage naka sauran, sannan har sun fara zancen ka sake ta, da ƙyar na samu na lallaɓa duk da ban san sun haƙura ba ko oho. Tsaki MD ya ja cikin ɗaga murya ya ce, to sai me Jabir? A sake ta ɗin mana, kowa ya kama gaban shi. Dan ni hankalina ba wani kwanciya ya da wannan auren ba. Da mamaki Jabir ya ce, oh, haka ka ce kenan, okay. Ya yi kyau, ina jiran sakin, alhamdulillah. Daman haka nake son ji, kowa ya kama gaban shi. Kuma na fitar da hannuna daga lamarin nan daga yau. Yana gama faɗar haka ya katse kiran. MD ko tunani ne ya shiga yi. Tabbas gaskiyar Jabir ne, wannan dama ce ta ƙarshe. Idan bai yi abin da ya kamata ba, yana ji yana gani Hajiya Kaka za ta yi abin da ta ga dama a kan shi. To yanzun ya za a yi bayan yarinyar ya san fushi take da shi? Tsaki ya ja, mood ɗinsu na ranar ya shiga dawo masa, lokaci guda kuma ya ji wani fitinannen feeling na taso masa. Har ga Allah bai isa ya yi ƙarya ba a mu'amalar shi da yarinyar, ya san meye gamsuwa. Rintse idonsa kawai yake, kallon Amira da ke gefen shi tana bacci tare da rungumo ta ko don ya rage zafi. Cikin bacci Amira ta ji irin abin da MD ke mata, cikin masifa ta ce, wai me haka wani? Bacci fa nake, me haka? Ka san dai a gajiye nake tun da na kwanta tun ƙarfe 10. MD da a matuƙar buƙace yake kwantar da murya yana lallashinta ya ce, please my Mira, help me, I need you. Ki bari mana. Ya faɗa cikin wata irin kasalalliyar murya. Amira ko miƙewa ta tare da cewa, ni dai wallahi na gaji, haba. A yi mutum ba shi da aiki sai abu ɗaya. Wannan jarabar da me ta yi kama? Shekara 9 ai ya ci a ce yanzu ka fara haƙura. Kai kamar ba ka gajiya? Ta faɗa cike da rashin kunya. MD ko ran shi ne ya ɓaci sosai. Cikin faɗa ya ce, get out, ki fita min daga ɗaki kuma ki rubuta ki ajiye. Daga rana irin ta yau ba zan ƙara neman wani abu wajen ki ba. Za ki san ni inda nake. Za ki sani jikin naki ki je ki shanye shi. Me ma nake moruwa da jikin naki? Stupid kawai, marar ilimi. Ko aikin uban me kika yi da za ki ce kin gaji? In ban da yawon birthday da dinner da yawo gidan ƙawaye da ba ma musulmai ba ma musulmai ba, waɗanda ba ma musulmai ba, uban me kika iya? Ibadar ma yin ta kike yanda ya kamata? Kuka Amira ta fashe da shi tare da cewa, ni kake cewa haka yau MD? Daman na san zuga ka ake, kwanan nan kake min rashin mutunci. To duk uban da ke zuga ka ɗin ma zan gan shi. Sannan jiki ai nawa ne kuma na ce ba na so, dama an ce ɗan adam butulu, shekara 9 kana moruwa. Dole ka faɗa haka, idan ba ni ba wacce mace ce za ta zauna da kai a irin wannan yanayi naka, kullum abu ɗaya ba sassautawa? In banda ina da ƙwarin arziki da tuni ban ma rarake ba, to wallahi ba zan iya ba. Ai ba ni kaɗai ba ce mace a duniya. Ta ƙarasa faɗa tana jan tsaki. Idan ran MD ya yi dubu ya ɓaci, bai san lokacin da ya wanke ta da mari ba. Tare da nuna ta da yatsa ya ce, ni kike faɗawa haka Amira don ba ki da ilimi? Mijinki na aure na sunna? Ai ko za ki san na haihu, za ki san ni ɗa ne, sannan za ki san ba ke kaɗai ba ce mace a duniya. Sosai Amira ta tsorata da mijin nata abin ƙaunarta. Tsawa ya ƙara daka mata, ba shiri ta bar ɗakin. Har da tuntuɓe, MD ko ranshi ne ya mugun ɓaci. Ranar bacci sai ɓarawo, yana dawowa daga sallar asuba bayan ya wanka ya shirya. Tare da ɗaukar fasfot ɗin shi ya bar gidan gaba ɗaya. Bai ma waiwayo Amira ba don ta gama ɓata masa rai. Kai tsaye airport ya nufa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasance.